Wannan bidiyo zai amsa duk wani tambaya da kake da shi akan Temu. Don haka ka tsaya ka ga wannan bidiyo daga farko har ƙarshe. Fari, abin da ya kamata ka sani shine Temu e-commerce ne kamar sauran e-commerce da ka sani, wanda suka shahara irin su AliExpress a nan gida Najeriya, ko irin su Jumia, Konga da sauran e-commerce da ka sani. Menene e-commerce? Shine hanya da ake sayan kaya a yanar gizo. So wannan e-commerce ana amfani da shi ne gurin sayayya. Daga ko ina kake a duniya zaka iya sayan kaya, haka kuma za a kawo maka kayan daga ko ina kake suke a duniya, za su turo maka wannan kayan zuwa location naka. Idan ka sayi kaya a Jumia, za a kawo maka shi har garin da kake, sannan a kira ka a waya. Idan ka sayi kaya a AliExpress, in ka sayi kaya a Konga, duka haka yake. Temu shi ma bai da bambanci da wa'annan kamfanonin. Abu na biyu da zan yi magana a kan shi a nan shine ya ake zaɓen kaya a cikin Temu, sannan kuma me da me ya kamata ka duba kamin ka saya kaya a Temu. Ɗaya daga cikin matsalar da mutane suke fuskanta shine za su saya kaya, sannan sai a kawo musu kayan ƙarami. Wasu daga cikin kaya da kuɗin da mutane suke biya a saya musu kayan gaba da idan ka haɗa shi bai kwata-kwata bai kama da hankali ba, saboda za a iya nuna maka hoton abu, sannan sai a ce maka wannan abun 10,000. Kai da kanka ka san a zahiri cewa wannan abun ya fi 10,000. Sannan kai kuma sai ka bada kuɗi a turo maka kaya. Time da aka turo maka kaya kuma sai ka zo ka samu abun da aka tura maka ba shi ne kai kake tsammani ba. Amma idan ka je ka koma ka duba kasan in ka samu description ɗin, za ka samu an maka bayani akan wannan abu menene. Da haka abin da za mu fara dubawa nan shine za mu je mu ga kaya, sannan kuma za mu duba ya ake duba description, me ya kamata mu karanta a description, sannan kuma za mu nuna yadda ake zaɓen kaya a kai shi cart, sannan kuma daga cart za mu nuna inda za ka je ka biya kuɗi, sannan kuma daga in ka biya kuɗi menene abu na gaba da za a tura maka a Temu, kuma yaushe kayan ka zai zo. Haka ka siya ka ga wannan bidiyo har ƙarshe idan har kana so ka yi amfani da application na Temu.
So kai sai idan kana cikin Temu naka kamar haka, akwai abubuwa da za mu duba da yawa akan kaya idan ka zo zaɓen kaya. Abu na farko, kamar yadda muka faɗa, shine za mu duba yadda za ka zaɓi kaya, sannan kuma yadda za ka yi amfani da code naka domin samun waɗansu kayayyakin kyauta. So baya ga haka kuma za mu duba wani hanyar sadarwa ne za ka yi amfani da su domin biyan kaya. Hanya na farko shine idan ka shiga Temu naka kamar haka, akwai kayayyaki da yawa za ka gansu kamar haka. Misali, idan muka ɗauki wannan agogo na farko, idan ka zaɓi kan wannan agogo, akwai abubuwa da zai fito maka bayanai kamar haka. Na fari shine hotuna akan wannan agogo ɗin, sannan kuma za ka ga duk wani abun da kake so ka sani akan hotunan. Wayansu aka samu rubutu, wasu kuma iya hotunan kawai ake nunawa, babu bayani akan wayannan agogon ko wani abu. So a ƙasa za ka ga wannan agogon menene shi, sannan kuma inci nawa yake zuwa, sannan kuma wani irin display ne gashi akai, AMOLED ko wani abu. So a wani kayan ba lallai a baka bayani gaba ɗaya a nan ba, wanda za ka buƙaci ka je ka karanta description, sannan kuma ka je ka karanta review na mutane don gudun kada ka saya abun da bai da inganci ko kuma abun da yake na wasa a nan gurin. So kai sai daga nan idan ka duba, akwai inda aka rubuta kuɗi, gashi nan kamar haka. So baya ga haka, still wa'annan nan za ka ga colour ne da yake zuwa da Temu, da colour ne da yake zuwa na agogo'in. So akwai kololi daban-daban, ga su nan, mai silver, mai waye da sauransu, duka kololi daban-daban. So baya ga haka, a ƙasan nan akwai wani plus ko minus. Shi wannan plus ko minus ɗin yana nufin guda nawa kake so. Idan guda ɗaya ne, za ka bar shi a ɗaya, in biyu ne, in uku ne, in huɗu ne, duka za ka rubuta shi a nan gurin. Sannan kuma za ka iya idan ka zo canja agogo, sai ka ga kaman kuɗi ya canja. So yanayin agogon da kowanne da kalan nawa aka yi shi, ko kuma me da me yake zuwa da shi wanda ɗayan baya zuwa da shi, so sai ka samu sai ka canja. So idan ka zo daga ƙasa, za ka ga bayani akan na farko shine shipping. Idan ka taɓa a kai, za ka ga ga waɗanda suke musu shipping, sannan kuma yana zuwa tsakanin kwana 7 zuwa kwana 16. Sabida kayan da za a turo maka ba daga Najeriya ba ne, daga China ne. Sabida haka wannan zai sa kayanka zai ɗan ɗauki lokaci kamin nan ya iso. Kamfanin da suke shipping akwai Speedaf, akwai Sharp, akwai GIG, sannan kuma akwai Flytex Express. So amma yawanci Speedaf sun fi kawo kaya da wuri, sabida haka yawanci ana amfani da su. So su ma GIG suna kawo, amma yawanci ana amfani da Speedaf domin su suka fi kawo kaya daga wa'insu ƙasashen sosai. So baya ga haka, abin da zaka duba a nan shine zaka duba baya ga haka zaka kangara, akwai review na mutane. So mutane sun yi review, sun rubuta abubuwa da dama.
Sun rubuta delivery, wannan ya ce delivery shi ya zo da wuri, wannan ya ce great screen da build quality na da kyau, wannan ya ce I recently purchased, wannan ya ce ya saya, sannan kuma wannan ya ce I have been wearing this watch for week, yana amfani da shi kusan wata, sannan kuma yana jin daɗi. So baya ga haka, akwai a kasa idan ka gangara akwai product details. Product details gashi yana bayani akan USB, yana bayani akan rechargeable, yana bayani akan abubuwa da dama gashi nan akan wannan agogo. So a nan ne zaka tabbatar da ingancin abin da zaka saya, sannan kuma abin da zaka saya ba na wasa bane, ba na kayan yara bane. So baya ga haka, idan ka gama karanta wayannan, ya zama cewa ka aminta da ingancin abin da zaka saya, so kai tsaye zaka zo karanta, zaka zo ka tura proceed. Amma kamin nan kai adding nashi to cart, zaka duba wani abu da nake so ka duba, shine return policy. Idan baka karanta wannan abun ba, gashi nan na taɓa kan shi ya buɗu. Idan har baka karanta abu mai kyau baka yi oda, aka zo kuma kana buƙatar canjawa, ma'ana return policy, zaka mayar da shi. So abun da ya kamata ka fuskanta a nan shine return policy su yana aiki ne tsakanin kwana 90. Idan ka sayi abu tsakanin kwana 1 zuwa wata 3, za ka iya mai da shi. Sannan kuma abu na farko da za ka yi, sai ka yi requesting na responsible covering na shipping naka. Sannan kuma za ka yi submitting na request, sannan kuma ka tabbatar da cewa kai za ka biya kuɗin mayar da kaya, and then su kuma idan suka karɓi kayan sai su dawar maka da kuɗinka yanda ya kamata. So akwai bayanai da yawa a nan wanda lokaci ba zai bar mu karanta ba, za ka iya zuwa ka karanta. Sannan akwai full policy in wanda zai kai ka peji ne guda za ka karanta. Amma wannan da suka kawo takaitattun bayani ne akan ya return policy su yake aiki. So baya ga haka, bayan mun aminta da wannan duka, za mu taɓa akan add to cart. Idan muka taɓa akan add to cart, gashi kayan mu ya je cart. So abu na gaba da za ka yi shine, gashi kayan mu ya je cart, za ka iya taɓa akan cart ɗin kamar haka, sannan kuma sai ka je ka biya. Idan kuma ba haka ba, za ka iya zuwa in odan ka na farko ne, za ka iya searching, sai ka rubuta, ka yi amfani da code na kamar haka. Idan ka yi pasting, zai kawo ka wani guri kamar haka. So abun da za ka yi a nan shine, in ya zo kamar haka, za ka danna next, za ka zaɓa. To a nan akwai misali ka zaɓa, gashi kamar haka. So za a sake baka kuma gift guda uku ne ko wani abu. So abun da za ka yi a nan shine, kai sai ka samu abubuwa wayannan su ne abun da za a kawo maka su a free idan ka ci gaba ka je ka yi payment naka. So abun da zan yi ni a nan, zan zaɓi, bari in zaɓi wani abu da zan saya. So idan na sa kan, tun da dama na riga da na sayi agogo, to ba zan zaɓi agogo ba, bari in zaɓi lens. So idan na zaɓi lens, abu guda uku zan zaɓa a nan. So get it for free, sannan kuma yannan na farko ya zama free, to saura min kuma abu guda biyu. So abu guda biyu da zan zaɓa, bari mu koma sama. Zan zaɓi abubuwa ne ga sunan daban-daban. Zan ɗauki kayan makanikanci. So ya zama abu guda ɗaya ya rage min kenan, na zaɓi biyu. So a nan abun da zan zaɓa shi ma, bari mu je, bari mu je. So za ka iya zaɓan abun waya. So idan ka zaɓi abu kamar haka, abun da za ka yi shine za ka yi na tura shi for free. So daga nan mun zaɓi abu uku, kowanne ba za mu biya kuɗi shi ba. So abun da za mu yi a nan shine sai mu yi confirming na shipping address namu kamar haka, da number waya da suna da inda za a kai kaya. So daga nan sai ka yi spinning, zai sake kawo ka inda za ka ɗauki kaya. Misali kamar haka, za a ƙara maka abu ɗaya kenan. So 100% add more. So duk abun da za ka saya a nan, abun da ya kai 40,000, za a biya maka shi kyauta. So abun da za ka yi a nan shine, yanzu mun ɗauki abun, bari mu zaɓi abun da za mu zaɓa. Mun zaɓi abun 40,000, 35,000, sannan kuma za mu tafi da shi haka. So baya ga haka, za mu sake zaɓen wani kaya kuma. So daga nan abun da ya rage mana kaɗan ne, kuɗin da ya rage mana, za mu nema ɗan ƙaramin abu wanda bai kai wannan ba, sai mu saye shi. To za mu iya yin check out ma, amma bai kai ba, don haka muna buƙatan ƙarin kaya kamin nan mu yi check out. So idan muka taɓa da muka yi check out, so za mu yi kai tsaye. So daga nan kaya ba mu coupon na cashback, sannan kuma wannan shine kuɗin kayan da za mu biya. So idan muka taɓa a ƙasan nan, za mu ga check out.
Bayan mun gama duba abin da ya kamata mu duba, sannan kuma mun saka kaya a cart namu, abin da za mu yi na gaba shine payment options, sannan kuma ta yaya za a tura maka. Payment options shine me da me kake buƙata domin biyan kuɗi a kawo maka a Temu, sannan kuma yanda za ka zaɓi kayayyakin da aka baka kyauta ka haɗa shi da kayan da ka saya, sannan a haɗa duka a turo maka. Sannan kuma abin da za mu duba na biyu shine delivery options. Akwai kamfanin da dama da suke delivery daban-daban, sannan kuma za mu duba wanne ne ya fi dacewa ka yi oda da shi, sannan kuma wanne ne ya fi sauri ka yi amfani da shi idan kana so a kawo maka kayanka da wuri.
Idan ka taɓa kan check out, zai kawo ka wani guri kamar haka. So abun da za ka yi a nan shine wannan gurin za ka sake confirming na address naka and za ka biya kuɗi. So hanyar biyan kuɗi a nan hanyoyi ne kala uku. Hanya na fari shine kati. Hanya na biyu shine bank transfer. Ba ko ina bank transfer yake aiki ba, saboda haka ba za mu yi amfani da shi ba. So idan kuma da shi za mu yi amfani, kaga mu a nan ba da shi muke amfani ba. So abin da za ka yi a nan kai tsaye shine za ka yi amfani da kati, sannan kuma za ka taɓa a kan nan sai ka cika information na katinka, gashi nan kamar haka. So idan ka cika information na katinka, za ka yi add card, sannan kuma za ka yi proceed to payment. Idan katinka ya ɗauka sannan kuma akwai kuɗi a ciki, so kai sai za a cire wannan kuɗin, sannan kuma za a maka billing, a maka shipping zuwa har inda kake. So don haka in ka tashi bin process nan, ga nan kayayyakin da za mu saya. So idan ka duba a nan kayayyakin da za ka saya, almost kaya ne na 200,000 da wani abu. So amma an rage maka shi har an baka guda uku kyauta, sannan kuma an maka discount na guda biyu. So sabida haka daga nan abun da za ka yi shine kawai ka taɓa submit order, shikenan za a yi processing na payment. Ka sa payment naka a nan, submit order, shikenan za a maka delivery. So idan ka yi delivery kuma, abun da za ka yi idan kana so ka ga inda kayayyakinka yake da kuma shipping address da za a baka, kai tsaye za ka zo kan hotonka a nan. Sannan kuma idan ka zo kan hotonka a nan, abun da za ka yi shine sai ka duba kan order. Idan ka duba kan order, na fari akwai all orders, sannan kuma akwai processing, ma'ana order da ka biya amma ba a shipping nashi ba. Sannan kuma a nan za ka ga order da aka yi shipping, ma'ana order da yake hanya. Sannan kuma a nan za ka iya samun tracking code na order wanda zai baka dama ka yi tracking nashi. Amma gurin tracking shine farko order ka bare na baka dama ka yi tracking ba, sabida ba a Najeriya yake ba. Sai order ka ya kusa da Najeriya, sannan kuma za a yi handing over ma kayan zuwa kamfanin Speedaf da suke kawo kaya Najeriya. Su kuma daga nan za baka dama sai ka fara tracking. So abun da za ka yi a nan, za ka same shi. Sannan kuma idan kayanka ya iso, a nan za ka same shi, za ka samu delivery. So idan kuma ka yi requesting na return, a nan za ka samu inda aka kawo ka wurin return. Saboda wannan sabon account da na buɗe domin in nuna mana yadda za mu yi shi sa za ku ga babu orders ko processing ko wani abu akan wannan application.
A taƙaice na amsa tambayoyi da mutane da yawa suke min akan wannan application ɗin na Temu. Na amsa